Wannan shine gwamna na farko da ya fito ya fara gaya wa shugabannin arewacin Najeriya su ji tsoron Allah, kuma ya ce bai cire kansa ba.
Ya kamata duk shugabanni na arewa mu ji tsoron Allah. Magana ban cire kowa ba, har ni kana. Akwai matsaloli da dama wanda za mu tsaya mu gyara, amma mutane da dama da sun gama mulki sun koma gida sai su tsaya suna yaudaran talakawa. Wani abun da na gaya maka na talauci da rashin ilimi da ya addabi arewacin Najeriya, muna da daman da za mu gyara shekara 15 da wuce, shekara 10 da wuce, shekara 5 da wuce.
Ma'ana Uba Sani kenan, gwamnan jihar Kaduna. In taƙaice muku, ba ma iya wannan magana ba, yayi maganganu da dama kamar yadda kuka ji a cikin bidiyon sa, kuma ya ƙara da cewa matsalar arewacin Najeriya ba ma iya Najeriya ba, tabbas shugabanni za su iya kawo ƙarshen wannan matsala, har yanzu lokaci bai kure ba. Sai dai ta wani ɓangaren fa wasu fa ba su so wannan magana da yake yi ba, domin kun sani cewa dole dama a samu waɗanda za su kalli abin a matsayin suka. To amma fa kowa ya sani fa gaskiya gaskiya ce, ba ta taɓa canzawa. In yanke muku labari ya koma gajere, a wani mambarin sama ya fito ya yabi 'yan jiharsa domin sun gabatar da zanga-zanga cikin lumana a yadda ya faɗa. Sai dai kashi ta wani ɓangaren kuma an ɗan samu tsaiko, inda ya ce an samu an fasa wasu manyan wurare wurin guda biyu kenan da wannan, amma ko ba shi da rahoton an kashe mutum ko makamancin haka. Kazalika ma ya ƙara da cewa ai kashe mutum babban kuskure ne, domin duk duniya da abu biyu aka yarda da shi: idan zanga-zanga ta yi zafi ana iya fesa ruwan zafi ko kuma a harba tear gas. Banda wannan ya ce bai san wani abu na mataki da ake iya ɗauka ba. Shin me ra'ayinku tattare da wannan bayanin da ya zo da shi? Sannan wanda kira za ku yi ga shugabannin Najeriya, musamman na arewacin Najeriya?
Subscribe my YouTube.